To ku taho mu tattauna akan birthday ɗin da ya janyo cece kuce a faɗin Najeriya baki ɗaya. Birthday ɗin da aka kashe kimanin naira biliyan 1 a wajen birthday ɗin. Birthday ɗin da aka yanka kek guda biyar. Sannan birthday ɗin da aka gayyato Davido, aka gayyato Ali Jita, Ado Gwanja, aka kashe miliyoyin kuɗaɗe domin a ƙayatar da wannan birthday ɗin. Shin menene ake birthday ɗin? Suwaye masu birthday ɗin? Suwaye iyayen birthday ɗin? Masu kuɗi na ne? Ku biyo ni. Suwaye masu birthday ɗin? Masu kuɗin ina ne? Me suka taka suka yi wannan facaka da kuɗaɗen? Domin wannan birthday ɗin fa ya jawo cece kuce, ran hankalin mutane, ko in ce ra'ayin mutane ya rabu gida biyu. Wasu na ganin da cewa alubazaranci ne, fariya ne, yi wa talakawa izgili ne, kaza kaza kaza, bai kamata a kashe kuɗin wajen wannan facaka kuɗin ba. Wasu na ganin da cewa ma ai an wulaƙanta mawaƙan arewa, an gayyato Davido da kudu, me yasa ba a gayyato 'yan mawaƙan arewa ba? Wasu suna ganin da cewa fa talauci ne ke sa mutane suke complain akan abin da ba su suka siya ba. Domin na farko kai ba kuɗin ka baka na cewa ya aka kashe shi. Sannan na biyu, suna ganin cewa ai talauci ne ke sa mutane suna irin wannan complaint din. Sannan na biyu, kuɗin su ne baka sa musu ba, dole su yadda suka dama su kashe shi. Sannan na uku, kare da kuɗin sai sha la haula. Kowa dai yana faɗa ra'ayin shi, wasu na ganin cewa ya burge, suna ganin burge. Za ku biyo in fashe muku a yadda abin ya faru wajen birthday din tun daga farko har ƙarshe. Abu na farko da ya kamata ku sani shine wannan birthday din na wata 'yar kasuwa ce wacce ake cewa Owners Corner, kuma cake da aka yanka a wannan wajen birthday din guda biyar ne na. Na farko wancan abin da yake kamar gida a bayan su, sannan na biyu kowace yarinya akwai cake ɗinta daban-daban, kun gani, ɗaya, biyu, uku, sannan na huɗu sai cake ɗin da ya sako daga sama wanda aka yi shi as a surprise. Kuma ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka yi wannan birthday ɗin, da ɗaya shekara 9 ne, biyar sai uku, yara ne guda uku, yara uku aka yi birthday ɗin kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Wannan sannan ana yanka cake na biyar ɗin da ya sako daga sama ne as a surprise birthday. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, wannan birthday ɗin an gayyato mawaƙan arewa kuma an gayyato mawaƙan kudu. Mawaƙan arewa da aka gayyato an haɗa da su Ado Gwanja, Ali Jita, wanda aka ce an ba su miliyan 10 10. Sannan kuma mawaƙan kudu da aka gayyato fa an ce an ba alal misali Davido kimanin wajen miliyoyin kuɗi fa. Wasu ma sun ce 700 ne da ban yadda ba dai, amma an ce an ba shi domin ya zo ya wannan ya performing a wajen. Kuma abu na gaba, kamar da na gaya muku, wannan matar ƙasa ta ce 'yar kasuwa ce wacce ta yi bikin birthday wa 'ya'yanta bikin birthday ɗin. Eh, an ce sunanta Owners Corner, tana sayar da kamar abayu ne da jallabiyoyi kamar yadda kuke gani. Abu na farko da ya ce ku ce a wannan birthday ɗin fa shine kuɗin da aka ce an kashe a wannan cake ɗin. Wannan gidan da kuke gani fa sun ce da farko ba komai ba ne ba illa cake ne nan. Wanda masu cake ɗin suka ce sun kashe kimanin naira miliyan 70, wanda ni kaina ban yarda ba gaskiya da wannan miliyan 70 ɗin, amma dai abin da sun kashe kenan wannan cake ɗin. To gashi nan dai wannan cake ɗin kuna ga da cewa ci kuɗin shi ko bai ci kuɗin shi ba. Sai kuma abu na biyu, gayyato Davido da aka yi. Davido ya zo Kano a private jet ɗin shi, an ba shi miliyoyin maƙudan kuɗaɗe. Da farko aka ce an kashe masa naira miliyan 700, wanda ni kaina ban yarda da wannan kuɗaɗen ba, amma dai Davido ya zo wannan taron da farko ma an ce ya yi missing ɗin jirgin shi me da me, bai zo da wuri ba. Daga baya dai Davido ya samu ya ƙaraso Kano, aka yi birthday da shi, ya kwana washe gari sai da je shagon ta da take siyar da abaya fa ya ɗan yi siyayya, sannan ya kama hanya ya koma Lagos. Abu na uku kuma shine da aka narka kuɗi wajen yin decoration a wajen wannan abin. Ko kalla ku gani, tun daga farko event ɗin aka saka, aka gayyato manyan masu kuɗi. Ko ba ma ka ba kowa kuma akan yara guda uku ne. Mahaifan yara sun ce fa dalilin da yasa suka yi wannan birthday ɗin domin su ƙayatar da yaran su ne da nan kusa, nan kuma ba wai sun raina mawaƙan arewa ba ne yasa suka kashe maƙudan kuɗaɗen su wajen gayyato Davido. A'a, sun gayyato Davido ne saboda su ba yaran sababbin abu kuma suna yaran sa da muhimmanci. Sannan kuma suka ce kada wanda ya kuskure zage su, domin ai kamar da na gaya muku ra'ayin mutane ya rabu a gida biyu. Arewa suna cewa wannan kuɗin kamata su je su sadaka da shi, Ramadan yana gabatowa, bai kamata ku duka kuɗin ku a wannan shirman da shi ta birthday ba ma biki ba, kaza kaza. Ko yana wasu masu ganin bai dace ba nan fa a cikin uwansu ma ba za a rasa talakawa ba, ba ku ba su kuɗi ba, kun zo kuna naka kuɗi a birthday. Da dai ɓangaren kuma suna ganin cewa fa ai fa wannan birthday din fa an yi an tashi kansu kuma an burge su, kuma mutum ya ci kuɗi samu kuɗin shi washe. Wannan kuma ta gani fa gift ne kawai da yaran da suka samu, kuma sannan an ci abinci mai tsada a wajen wannan birthday din, kuma an sha abu mai tsada, an ci an sha mai kyau, gashi nan sweet, ga gift kai tun daga IV din wannan birthday din ma fa an kashe magudan kuɗaɗe a cikin shi. To da farko bayanin da aka mana shine fa aka ce wannan cake din da kuka gani na gida fa gaba ɗaya cake ne, wanda daga baya kuma fa asiri to ko in ce gaskiya ta bayyana, aka ce ai ba cake ba ne ba, gaba ɗayan shi kwalin kamar an haɗa kwali ne da mai da mai, a ɗan ɓangare kaɗan guda huɗu aka saka cake a cikin saboda yaran su yanka. To amma dai kuma me an kashe maƙudan kuɗaɗe a cikin shi. Sai kuma kowace yarinya akwai cake ɗinta ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai kuma cake na biyar ɗin da ya sako daga saman nan. To kun ga dai an kashe maƙudan kuɗaɗe a wannan taron kenan ba shakka. To inda kun gama kallon bidiyon birthday ɗin, bara kuma mu tattauna akan abin da ya kamata ku sani kuma abin da ya kamata ku sani a kan wani game da ra'ayikan mutane. Magana ta gaskiya, in dai za ka yi abu a kawo social media ba dole mutane sun faɗi ra'ayinsu, wannan ba ka saka hana ba ko kai waye ne. Ko sai dai in za ka roƙa, ka roƙi alfarmar mutane da cewa fa duk wanda zai faɗi ra'ayin shi ta Allah da Annabi ya yi, ya faɗi ra'ayin shi cikin fara'a ko kuma ya faɗa a cikin mutunci politely, ba sai ka ciwo mutunci ka zagi mutum ba. To na farko, Wasu na ganin cewa wannan shirme ne, albazaranci ne, fariya ne, wulaƙanta dukiya ne, domin ka rasa me zaka da dukiya sai ka yi wani celebration ɗin birthday ɗin yara. Musamman ma ga azumi yana gabatowa, ga talakawa a Najeriya, ga yunwa, ga mene. Kuma bugu da ƙari, alal misali manya-manyan masu, wasu na ganin cewa manya-manyan masu kuɗi su Dangote wanda suke da kuɗi ba sa irin wannan abin. Bugu da ƙari, idan alal suna wasu na ganin cewa fa da wannan abin da za ku yi yanzu, alal misali wani yana fita kasuwa ya samu 30,000 a rana, ya kawo haka kashe naira miliyan 100 a birthday, me zai ji a ranshi? Zai ji kamar wani abin ne gane. Wasu na ganin cewa fa ya kamata a ce wannan kuɗin su ɗauke shi su yi sadaka da shi, su wani abin da shi na samun lada ko wani abin. To amma babban tambaya a nan shine, tunda saboda ban ga mutane su sun yi abu ba yana nufin ba sa yi ba. Domin na ga Fauziya Suleiman ta ce fa ita abin da ya haɗa ta da su ma aka gayyace ta wajen wannan birthday ɗin fa saboda akan sadakar foundation ɗinta ne. Na farko kenan. Na biyu kuma suna ganin da cewa fa menene kai, ban gaya muku ma akwai wanda suke kira musu EFCC suna cewa fa EFCC ku yi maza maza ku zo, suna facaka da dukiyarsu. Kaga mutane da audacity ko? Ta ɗaya ɓangaren kuma suna ganin da cewa fa da Allah da Annabi ku bar mutane su shakata da dukiyarsu. Ya baka samo wa mutum kuɗi ba, baka san inda ya samu kuɗi ba, baka san sana'ar mutum ba, baka san kuɗin mutum ba, kawai dan haka mutum yana kashe kuɗin shi ka zo ka ce wai me zai sa ya kashe kuɗin shi, ko kuma ka ce dole sai ya kashe ta yadda kake so. Wannan ai audacity ne, bai dace ba. Wasu ma suna ganin cewa ai talauci ne ke sa ga mutum yana abu da kuɗin shi ka dinga cewa ai yayi tsada da yawa. Kamar alal misali ka samu, ka san mutane, alal misali kai da ƙannen ko kuma wani misali kai za ta iya yiwuwa 1,000 ba kuɗi ba ne a wajenka, ko za ka ce kai 1,000 ka yi kyauta da shi, wani kuma 1,000 kuɗi ne a wajen shi. Ta haka ina ga su a wajen su miliyan 100 ɗin nan ba kuɗi bace ba, su dan suka ce bai sun kashe naira miliyan 5 ba. Kai kuma kana ganin da cewa miliyan 80 ba ƙaramin kuɗi. Kamar haka ne nan talauci ne, suna ganin cewa talauci ne ke sa mutane suna complain akan abin da ba kuɗin su ba. Idan mutum zuwa ya dinga haƙa rami ya ƙona kuɗin ma, ba za ka ce masa me yasa ba, kuɗin shi ne shi samo da kansa ya samo, ba ka saka masa ce masa me yasa ba. Ko kuwa sai abu na gaba, wasu na ganin da cewa fa gaskiya wannan abin ya ƙayatar da su, ko banza an kankarwa jihar Kano mutunci, domin yanzu duk inda ka zagaya a Najeriya dama akwai masu kuɗi a Kano, dama akwai 'yan gayu a Kano, musamman da aka gaito Davido. Kai Davido ma ba ƙyale shi, wasu na ganin da cewa Davido ya zubar da ajin shi da ya kwaso kafa ya taho Kano. Ya za a yi kamar Davido ya kamo hanya ya taho Kano? Bacin da cewa Davido ne da ake magana akan shi, Wizkid ba zai wannan abin ba sai Davido ya tai. Daga cire akwai ra'ayikan mutane da yawa da dama akan wannan abin, kuma ni ma akwai na ra'ayin, amma kamar yadda aka saba kusan ba gaya muku na ra'ayin nake ba, sai dai in gaya muku. Zan dai abu ɗaya ku zan yi addu'a ga yaran da aka yi wannan birthday din, Allah subhanahu wataala ya raya su, ya sa ya raya su bisa addinin musulunci, bisa turba addinin musulunci, domin ko mai ko da baka son ba san ɗanka akai birthday din ba, ko baka son su yaran da ka san ba su suke laifi ba, ba ma su maka laifi ba. Ko alal misali kana ra'ayin da cewa birthday din bai dace a yi shi ba, yaran ba su maka ba, za ka ba za mu fasa yara addu'a ba, Allah subhanahu wataala ya raya su bisa turba addinin musulunci. Sannan kuma kada ku manta ku gaya min ra'ayinku a comment section. Sannan kuma idan wani abu da ku, sannan kuma idan wannan shine karan ku na farko na zuwa wannan channel din, da Allah ku dangwala mana subscribe, sannan kuma ku yi like, ku yi commenting, ku yi share, ku yi duk abin da ya kamata ku yi, ku yadda kuka ga dama da wannan bidiyon. Da haka a har kullum ni ne Alhaji Abis ɗin ku na gargajiya, da haka sai an jima ku. Allah sa mu dace mu haɗe a bidiyo na gaba. Bye bye.